Sista Zera 'yar ƙungiyar Shi'a ta bayyana yadda ta kuɓuto daga hannun 'yan sanda kan zagin marigayi Muhammadu Buhari. Murja Ibrahim Kunya ta caccaki masu yin slimming. Sista Zera, fitacciyar 'yar TikTok kuma 'yar ƙungiyar Shi'a, ta fito tana celebration ko na ce murna kan mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, gami da zagi da baƙaƙen kalamai. A wani bidiyon an hango ta tana cin danƙwala-danƙwalan kaji, a cewarta duk a cikin celebration murnar mutuwar Buhari. Inda 'yan sanda suka ga tura ta kai bango suka yi mata dirar mikiya. 'Yan sandan suka taho da manyan motocinsu akan su kama ta. Bayan sun kama ta, ta samu nasarar fitowa, inda ta faɗi wasu kalamai. A cikin kalaman nata ta ce 'yan sandan sun umarce ta da ta cire kayan jikinta.
Na san kowa yanzu ya zuba ido akan yana so ya ji abubuwan da suka faru da ni. Eh, abin da ya faru ba ƙarya ba ne. 'Yan sanda sun zo gidanmu da mota, ba na nan, sai suka tafi gidan su ƙawata nema na. To muna tare da ƙawatawa, to muna tare da ita a can, sai aka kira ta aka gaya mata cewa 'yan sanda suna nema na. Sai na ce mata to ya kamata kawai mu je ne saboda ba mu san wani case ba ne. To ni na ɗauka kawai normal case ɗina ne da ƙawaye na haka, dama mun saba kai junanmu. So na ɗauka wannan case ɗin ne, ashe ba shi ba ne. Ina zuwa wajen sai na ga yadda suke irin kallon da suke min, sai na fara tsarguwa haka. Ina to me ya faru haka? To akwai wani ana ce mai gidan dan a wajen, sai na ƙoƙarin irin in tambaye shi me ya faru, sai yake ce min duk abin da nake tunani fa ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai na ce mai to shikenan. Na ce mai ba case ɗina ba ne da ƙawaye na, sai ya ce wallahi ba shi ba ne. Sai na ce to ba damuwa. Muka hau sama wajen DPO. Da muka je wajen shi, still dai na ga ƙawayen nawa a wajen, su ma wai sun kawo ƙara wai na zage su. Kowace ta ga complain ɗinta wai na zage su, a mana iyaka da su. Sai to kafin in zo ne ban sani ba, a'a su ne suka nuna mai videos ɗina, ko kuma kamar yadda ya ce ya faɗa, ya ce an manyan mutane sun tuttura mai videos ɗina akan maganganun da na yi akan Buhari, akan a ɗauki mataki a kaina. Ya ce an kira shi tun daga sama akan ya ɗauki mataki a kaina. Ni ba zan kashe shi ba, gwamma shi ya ɗauki matakin da ya kamata. Sai ya ce aje, sai na ji suna ta maganin wani abu wai doguwa, doguwa, doguwa. Ashe doguwan nan gidan yari kenan ko kotu. Eh, cikin bire ɗaya. Muna zuwa sai ya ce mu koma ƙasa mu rubuta statement. Muka je, na ansa biro na rubuta statement tsakani na abin da ya faru da ƙawayen nawa. Bayan na gama rubutawa sai suka ce wai in ɗaura inda na tsaya daga ranar da Buhari ya mutu zuwa yau wasu kalan posting na yi. Sai na ce a'a, ban gane abin me ya shafi zuwa na nan wajen kuma da abun Buhari. Sai suka ce wai ai ana ta kiransu ana cewa a ɗauki mataki a kaina, menene menene. Sai ya ce a je a kulle ni. To da aka je sai suka cire min hijabi na, dama ba ɗan kwali a kaina, suka ansa takalmi na. To dama na je da ƙaramin hijabi ne haka, da ke dama ina sa doguwar riga da hijabi. To sai suka ce da na je wajen, a nan dai na kwana a taƙaice shekarun jiya. To da na je wajen, sai a ciki a can wajen cell ɗin matan, sai wani yake cewa wai dole sai na cire doguwar riga na. Sai na ce mai in na cire doguwar rigar nan kenan ba wani abu da zai rage a jikina, zindir zan zauna. Sai ya ce wai eh, in zauna a zindir din, ina ruwan shi, uban me yasa na je na yi faɗa? Na ce ni ba faɗa ne ba, yana ta zagin iyayena. Bayan da aka zo da safe an fito da ni, mun koma wajen DPO din, sai yake ce min ai fa duk yanda fa ni na ɗauki case ɗin nan ba haka ba ne, wallahi sai yayi laying example a kaina, sai yayi min abin da gobe ma wani ba zai ƙara marmarin posting ɗin wani in ya mutu ba. Kun ga magana dai ta fito. Sai kowa irin haka ana ba shi haƙuri, da duk waɗanda na kira aka zazzo wajen ana ba shi haƙuri. Ni dai ina ta addu'o'i na, ƴan uwana a waje su ma suna ta addu'o'i. Sai ke cewa bari ya kira wani, sai ya kira wani abokin shi wanda ni na san shi. Sai ke ce mai ya kamata ya magana da ni domin wannan hukuncin da za a ɗauka a kaina, ko yanzu za a wuce da ni ko area command ko menene, so tsakanin dai Kaduna ko Abuja yanzu za a wuce da ni.
In yi magana da shi, sai nake ce mai bai zo ba. Irin ashe ban sani ba ko su biyu ne suka haɗa bakin dai dama a wulaƙanta ni ko menene, oho. Aka zo suka ce sai na cire wannan doguwar rigar nawa. Aka kawo min riga da wando ƙananu na saka, na cire wa'innan. Mutumin yana ta zagi na, yana ta zagi, yana ta zagi, zagi iri-iri. Shi kuma DPO din har ma yana min irin barazana da mutuwa haka, yana cewa ai wannan laifin da na aikata impersonation ne kawai, mutuwa ne, gidan yari, menene menene. Yana dai ta maganganu haka, ana ba shi haƙuri, ni ma ina ba shi haƙuri, saboda a lokacin a gida ba wanda ya san me ke faruwa banda yayata da suka zo da yayi na su bi da suka zo. Sai ya ce wai to shi yanzu sai dai a je wajen AC, idan AC ya yadda to shine, amma in AC bai yadda ba, wallahi sai an yi min hukuncin da ya kamata kenan dai, kawai a kashe ni shine dai hukuncin da suke nufi, saboda sun ce ai wannan laifin impersonation din da na aikata na posting din Buhari har ina celebration, ina cin kaza, daidai yake da hukuncin kisa. Ya gaya wannan magana a kunne na. To sai na zo bayan da aka gama wannan, sai muka je ofis din AC din akan a roƙe shi a sake ni, a roƙe shi a sake ni. To tun da muka shiga AC din, sai na lura shi irin bai da matsala haka. Sai ya ce min me ya faru? Sai na ce mai me yasa nake murna saboda wani ya mutu? Sai nake ce mai ni dole in yi murna saboda wanda ya kashe mahaifiyata ya mutu. Kuma a bayan mutuwan shi akwai bidiyon sai Zakzaki da ya fito da yake ce mana an roƙi Buhari ya sake shi, ya ce da ya sake shi gwamma ya mutu. Na ce dalilin murnan kenan. Na ce kuma a cikin murnan da aka yi, wallahi ko rabi ban yi ba a cikin waɗanda yan uwa suka yi. Irin dai shine sai yake ce min ai komai a zuciya yake. Irin dai yana ta tausasa na, saboda a lokacin da ya gani a galabaice, irin duk na koma wani iri, gashi ina cikin shigan da ni ba, I'm not comfortable with it. Na yi shiga irin kaman ba'amiya haka, saboda ni gaskiya ban saba wannan shigan a cewa an gana ba dan kwali, wuya a waje, hannaye duk a waje, kafafuwa ana gani, menene menene. To sai ce ba matsala. To wannan ba matsala, sai muka koma office din DPO. To shi dama DPO din a nan wajen gaba ɗaya, DPO din shine nuna zafin shi da komai nashi akan maganan nan, kun gane? Da muka koma office din DPO, sai ce to yanzu, sai aka ce mai yanzu ya za a yi haka? Ana da su waɗanda suka zo su beli ɗina kenan, suna tambayan shi ya za a yi. Sai ce, sai yake bani, sai shi ma da ya ji ana ce an kashe mahaifiya na, sai jikin shi shi ma ya ɗan yi sanyi. Sai yake cewa in ya lura yanzu kenan ni ba da mahaifiya. Na ce eh. Sai ya ce min to in dai kiyaye menene, yanzu idan 'ya'yan Buhari suka zo suka kama ni fa, yanzu yanda aka yi ta kiran shi, manyan mutane suna cewa yarinya a Zaria amma za ta gagara, menene menene, in kiyaye, ra'ayina ne, ruwana ne, in na daina kaina, in ban daina ba kaina. Sai na ce mai to na gode. Na ce mai na gode. Sai aka yi belin ɗina, suka ansa 50,000. Yau tabbas 50,000. Sai akan kanta kuma suka ansa 2,000. Sai muka taho gida. To shine yanzu wannan godiya da zan yi directly, ina miƙa saƙon jinjina da godiya ga Sowore. Sannan ina godiya sosai ga duk 'yan uwan da suka nuna concern ɗinsa akan abin da ya faru. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai, na gode. Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Murja Ibrahim Kunya ta fito ta caccaki masu yin slimming, inda take faɗar baƙaƙen kalamai, tana cewa ƙarya ne, ba wani slimming da suke yi.
Akwai wani sabon rainin hankali da 'yan bariki suka ɗauko suke yin shi yanzu. Wai daga mace ta fara ramewa ko kuma ta zuƙe, kun san dama an ce talaucin karuwa tsufanta. Daga ta fara zoƙewa sai kaga ana cewa wai slimming ake. An ji uwarwa alƙuran wasu shaye-shaye ne, wasu yunwa ce da talauci. Talauci ai masifa ne hajiya. Allah kawai kai mana tsari da talauci. Batun slimming ƙarya ne. Kai kana ganin idan da ya slimming, wai ku a gidan uwarwa aka gaya muku wai wannan kayan slimming din muna da shi? Ai wannan maganin da mata suke siyarwa, a ce maganin nono, maganin ƙirji, maganin ƙugu, maganin waye, alƙur'an babu su a nan.
Abu ɗaya ne muka san muna da su, sai dai in Allah ya yi miki tsakani da fuwa, ki garzaya ki tafi ƙasar waje, ki je a yi miki surgery, a ciccika miki ko ina. Amma wannan abin duk ƙarya ce, wai wani ki sha zai kaza za ki zuƙe. Alƙur'an talauci ne da rashin kwanciyar hankali da shaye-shaye da kuma tsufa wasu ƙarar da kowa da kowa. Amma batun a rinka ɗora wa wani wai slimming, ƙarya ce, ba wani slimming, yanayin rayuwa ne ya gifta. Anan shine. Wai ku ku tsaya, yanda 'yan kwalta ma suke so a ce su ne ake rinka gugar jigida, wace ce za ta so ta rame? Ai rama sai dole. Dan Allah dan Annabi, ko a comment section masu irin wannan tallar za ku ji ana cewa wai wani wai akwai maganin rama ko kuma akwai maganin kaza, sai dai ku ji ana cewa menene medicine da waye, maganin kiba, maganin ƙirji, maganin baya, maganin kaza. Ba a sai da maganin yunwa ai, sai dai maganin a shaki ba. Yanda ake yin gasan nan ake hasada da juna, kowace ji take kamar ta babbaka wa wancan wuta saboda bala'in hasada da kishi. Wancan ta sai riga, wancan sai ta siya, garin haka da mutum ya kai kansa mahallaka. Shine mace za ta yadda ta rame? Wallahi tallahi ƙarya ne, ba uban da yake wani slimming yunwa ko wata tsinanniya kuka ga ta kare ta zo zai talauci ne. Kina bin shegiya da miliyan 5 zaki ji ta dawo ya ta dawo yanda yake. Alƙur'an talauci ne, mugun ciwo. Kiba ai duniya, ka fito a ganka na na ko ina a cikin irin na yaga men. Kiba ai duniya, hajiya. Kawai maganan anan ita ce Allah ya ba kowace yanda za ta yi ta dawo yanda take so, yanda take. In kuma wata rashin aure ce, kun san rashin aure ma yana zuƙiyar da mace. Maganar Allah kenan. Wata in ta cika ta cika, ta bunƙasa ta bunƙasa, ba namiji ya ga ko ba ta dawo tana ramewa ita kaɗai ko wani kaza ki. Ba na son ban tashe bashar, ba na son cin mutunci da rashin mutunci. Sai kuga ta dawo tana rarramewa ko wani kaza. To Allah ya fito mana da mazaje ga baki ɗaya mu. Ni dai in kun ga na kare, gaskiya rashin namiji ne. Wannan shine gaskiya, saboda I need husband.